Yau cewar gwamnati ta dakatar da wannan agreement, ƙwararru su tabbatar cewar wannan agreement babu abin da yake da wata alaƙa da wani abu na jinsi. Ko kuma ina tabbatarwa da 'yan ƙasa cewa wannan doka ba a kawo ta mun zartar ba. To, salamu alaikum. Yau da safe a zauren majalisa ta ƙasa na gabatar da ƙuduri akan agreement wanda ake kiransa wai yarjejeniya ta Samoa, wadda aka yi tsakanin ƙasashen Turai da wasu ƙasashe na Afirka, ciki har da Najeriya. An sa hannu a wannan abun a watan da ya wuce, ranar 28. An samu ƙorafe-ƙorafe daga wasu masana cewa wannan agreement da federal government ta sa hannu ya haɗa har da goyon baya ga aure na jinsi zuwa jinsi, wanda wannan abu bai yi daidai da al'adarmu ba, wannan abu babban magana bai yi daidai da addininmu ba, kuma wannan abu ma bai yi daidai da gabaki ɗaya halitta ta ɗan adam da Allah ya yi ta ba. Duk da cewa federal government ta fito ta ƙaryata wannan abu, ta kuma fito ma da shi agreement ɗin gaba ɗaya ta nuna shi, mun nemi yau cewar gwamnati ta dakatar da wannan agreement, a samu ƙwararru daga nan majalisa su zauna da waɗanda suka je suka sa hannu a wannan agreement, musamman shi minista na budget da national planning da minista na justice da kuma minista na foreign affairs, wanda su ne wannan abu ya shafa. Ƙwararru su tabbatar cewar wannan agreement babu abin da yake da wata alaƙa da wani abu na jinsi, kuma sannan a tabbatar ma cewar bai karya kowace doka ta ƙasarmu ba, saboda a constitution ɗin Najeriya section 12(1) ya yi bayani akan cewar duk wata doka da aka je aka yi signing da wata ƙasa, to ba za ta fara aiki a Najeriya ba sai an kawo ta majalisa ta zartar da ita. Ko kuma ina tabbatarwa da 'yan ƙasa cewa wannan doka ba a kawo ta mun zartar ba, duk da cewa a cikin ita dokar waccan wasu sun ce akwai wani section da ya nuna cewa duk wata doka da ta dakatar da ita za a kautar da ita gefe. To amma mu a yanda ka'idar doka take ta ƙasa, babu wani abu da yake sama da constitution ɗin ƙasarmu. So duk da haka mun da yanzu mun nemi majalisa a dakatar, su zo a yi bincike, a tabbatar kamar yadda suka faɗa cewa babu wannan abun. Babu shi kenan. In akan harkar cinikayya ce da noma da waye, wannan muna goyon baya.